Jin matsaya ta jagorori na wannan Yawmur Rasul wanda shi za mu yi yanzu. Babu shakka Yawmur Rasul da ake ta ji ana ganin ta a cikin social media, wato lafazin Yawmur Rasul ɗin jumla ce wadda take wato mafi amo a kunnuwan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ma da aka san su a faɗin Najeriya da wajenta. Kuma babu shakka himma da haɗuwar masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam a guri ɗaya don nuna soyayya da ƙara bayyana damuwarsu ga lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna nan gaba kaɗan wani babban alkhairi zai faru a wannan al'umma insha Allah. Amma a sakamakon ƙaruwar shirye-shirye da kuma toshe ɓarakar tsaro, wannan yasa a jagorori na wannan kwamiti na shirya Yawmur Rasul muka ɗage wannan taro zuwa gaba kaɗan, duk da taron yana nan daram insha Allah. Sannan muna ƙara haƙoƙotar da duk wanda yake da wato wanda yake amsa sunan masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mu jira, za a ji sanarwa nan gaba kaɗan. Haka kuma muna godiya ga duka ɓangarorin jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, bisa ga shawarwari da suka bayar ga wannan kwamiti mai ƙarfi kuma da karramawa da suka yi kan abin da ya shafi a jan hankali ga wannan wato jama'a. Babu shakka muna godiya gare su, kuma muna ƙara haƙurƙurtar da sauran 'yan uwa cewa a yi jira, ba da ɓata lokaci ba za a saurari, za a ji wato ranar da za a sanar insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Kamar akan makalla, Menene dalili wanda shine ƙarfafa muku gwiwar cewa ku ɗage taron?
Na'am. Eh to, akwai abubuwa kamar abin da aka sani cewar wato mu ɓangaren mu ɓangare ne na masoya manzon Allah wanda muke abubuwan da ya shafi harka a masallatai da sauransu, wa'azuzzuka da sauran laccoci da sauransu. So amma akwai waɗanda su kuma aikin su shine tsaro. Dole kowa a ɓangaren sa ka sallama masa a lokacin da wato abu ya taso. Idan su ne suka zo masallacin mu, dole su saurare mu, saboda mu ne muke da ɓangare a wannan. Amma harkar tsaro suka ce akwai abubuwan da suke wato nuni cewa akwai wata matsala da za ta iya faruwa a lokacin fitowar mu. Suka ba da shawarar cewa ga yadda ya kamata. To dole mu tsaya mu duba ɓangaren ƴan uwa namu masoya da kuma ɓangaren aikin nan nasu, ba za mu sarayar ba. To wannan shine dalilin da yasa aka ɗage wannan taro zuwa wani lokaci wanda za a sanar nan gaba.